Kai kai, haba da Allah, haba da Allah. Masu kuɗi, kuna da kuɗaɗen da za ku iya taimaka ma talakawa, kun ƙi. Sai ai ta zagin Buhari, ana cewa Buhari, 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 bayan akwai mutum ɗaya na da arzikin da zai taimaka ma arewa, kun ƙi taimaka mana. Kuna cewa wai kowa ya ce Buhari, kowa ya ce Buhari. Idan Buhari shi bai taimakawa, ku kuma da kuke da arziki kun ƙi taimakawa fa. A ce hatta kai mai yanzu talaka zai ga motar abinci ya tare ta, ya fashi, ya kwaci abinci iya san ran shi. Ba tsaro kenan, ba wani kiyayewa. An fara fashin abinci a Najeriya, an fara fashin abinci. To idan ka je POS sai su ce maka ba cash. Idan ka je banki layi ya yawa. Da daddare sai motocin manyan masu kuɗi su ta shiga ana ba su canjin. Mu ba za a ba mu canjin ba, mu ne yan iska ko? To mu ba ma son rigima. Don girman Allah, masu kuɗin arewa, kuna da kuɗin nan, kuna da arzikin nan, ku taimaka wa mutane mana, ku taimaka mana. Tunda gwamnatin ta kasa, ku taimaka mana. Idan ba ku taimaka ba, abin nan zai iya karewa a kanku. Idan an tare motocin kamfanin ku na abinci, an kwashe abincin, ku aka taba. Bari ku ji, har jami'an tsaron da kuke takama da su, su kansu suna cikin yunwa ne. Na rantse da Allah, ɗazu a gabana wani ɗan sanda ya zo gurina yake cewa transfer 2,000 yake so yayi a ci abinci a gidan shi. Ya je POS sun kusa 30, sai dai a ce mishi ba cash. Wani ma in ka samu an ma kayi transfer ma an baka kuɗin ma, zaka je a ce ba za a ansa ba. Abincin da mutum zai ce gagare shi a rana. Kai, an ɗauka abin nan ƙaramin abu ne ko? To na rantse da girman Allah, masu kuɗin arewa, idan za ku taimaka ma talaka, ku taimaka ma talaka, ku ba talaka abinci ya ci ya ƙoshi. Matsalan talakan arewa abinci. Bayan abinci sannan sai a tsaya a yi maganan wasu abubuwan. Allah ya azurta ku, ku taimaka wa mutane. Idan gwamnati ta kasa, wai a ce yanzu ma talaka har ya ƙeƙashewa idan da zai ga shugaban ƙasa ya fara jifarsa, baya tsoron hukuma. To idan misali idan abin idan ba in ba a ji tsoron Buhari ba, to wa za a ji tsoro? Tun kan abin ne ya girmama. Masu arziki, kuna da kuɗin nan, abincin nan kuna da shi, kun tara. Don girman Allah ku taimaka ma jama'a. Kar abin nan fa ya zama babban case fa. Ba kuɗi ba, mutane ba abinci, ba kuɗi, ba abinci, ba kuɗi, ba abinci, ba kuɗi. Akwai damuwa. Ba abinci, ba kuɗi. Idan an ce za a yi gyara ne, to da ta 'yan ta'addan da wayanda ba 'yan ta'addan ba duk za su iya zama 'yan ta'adda. Gashi an fara fashin abinci, an fara satan abinci akan titi, kan express za a tsaya a tara motar abinci a kwasa. A ce Najeriya ba control, har shugaban ƙasa zai fito a fara jifarsa saboda yunwan da mutane suke ciki. Masu kuɗi, masu kamfaninnika, kuma sai ku shiru, kun fi so Buhari ya bakin jini. To idan aka fara fashe-fashe, aka fara sacen abinci, in ga suwaye masu arzikin da za a ku ne za a faffasa ma dukiya a ɗiba abinci. To don girman Allah, ba ma san haka ta faru. Mu muna son ƙasar mu ta zama fresh ne,